Kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Gani ga abokin aiki na a jihar Kano, wanda yake damun shi yana jihar Kano ne, amma ni gani na shigo jihar Kano a wannan lokaci domin fara kawo muku wannan wato shirye-shirye na kawo muku wannan wasa na final na damben sarauta wanda za a fafata a jihar Kano gobe. Gani ga Musbahu Kano YouTube.
Ga kyamaraman ɗin
ga kuma kyamaraman ɗinmu Di Malam, ga Salisu mai tashar mazaje Tirazo.
Ga Jamash, shi ma ya shigo. Sokoto ta sako shi.
Ga Jamash daga jihar Sokoto, shi ma ya shigo. Musbahu, wannan wasa yau Asabar, gobe Ladi za a fafata wannan wasa na sarauta. Kuma yau akwai wasa na Gurma da ɗan ƙasa da Bahagon Ramadan. Shi ma damba ne na gasa na wani babban mutum. Musbahu, ya kake kallon wannan wasa na sarauta? Wani hasashe a matsayinka na ɗan jarida masanin wannan wasa?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu bibiyan mu a faɗin duniya, kuna tare da mu kamar yadda kuka ji a wannan lokaci cewar muna cikin wannan gida ga baki ɗayan mu, don ma ba mu gama zuwa ba, duka akwai sauran 'yan jarida da yawa wanda suke kan hanya wanda za su hallara a cikin wannan gida. Wannan wasa da kamar yadda kuka ji, yanzu za mu ɗai muku shari'a kai wanda aka ce za a sanar za a yi shi yau yau ɗin nan tsakanin Gurmaɗa ɗan ƙasa daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma wato Bahagon Ramadan. Wannan dan dama na ɗan Galadima ne wanda har ya fito final, wanda da yawa mutane suna ta harshashe akan wannan dambe, suna ganin cewa kamar ma an riga an gama cinye Gurma da ɗan ƙasa. Wai Aliyu Muhammad kashin su ba ɗaya ba ne. Shi Bahagon Ramadan ana ganin cewa kawai ya riga ma ya fi shi. Kai ya kake ganin cewar bayan Gurma da ɗan ƙasa kuma ya kafa tarihi a cikin gidan nan? Saboda Gurma da ɗan ƙasa an kawo masa mutane da yawa wanda an ga cewa ya bubbige su a cikin wannan gida. Ko me kake hangowa, Aliyu Muhammad, da wannan mutane abin da suke faɗa?
To Musbahu, kafin mu je ga sharhin damben Alƙanin Bello da wato dogon dogon Mai Takwasara, wanda kamar yadda na faɗa a gabatarwa gobe za a fafata shi 24 ga wannan wata na 8 da muke ciki. To wannan wasa na Gurma da ɗan ƙasa, da farko da abin zan fara cewa sai dai mu ce sai an tashi. Domin ka duba a hasashe, Musbahu, yaron yana ƙoƙari, yana lokaci. Kuma shi ma Bahago Ramadan yana lokaci, duk da cewa dai kashin su ba ɗaya ba ne. To amma shi dambe ba girman kashi ba ne ai, ba kuma ƙwarin kashi ba ne. Shi dambe ɗan hannu ne.
Gaskiya ne.
Wanda hannunsa ya riga zuwa jikin ɗaya. To kawai za mu iya cewa sai an tashi.
To Aliyu Muhammad, kana so ka ce ba ƙwarin kashi ba, inda ƙwarin kashi ne da Alƙalin Bello ba mai tunkararsa.
Ah, ba ƙwarin Ba mu tunkararsa. Ka duba, Musbahu, wannan yaro ba a Gurma da ɗan ƙasa. Zaka ga yaro ne wanda yake lokaci kuma yana ƙoƙari a wannan wasa na dambe. Kuma in ka duba an kawo masa yara wanda suka kai sun fi shi ƙarfi, girma da sauransu.
Girma da tsayi. Gaskiya ne.
Kuma Allah ya ikonsa ya buge su. Don haka wannan damben ma ba za mu ce Gurma ɗan ƙasa shi da nasara ba, amma za mu iya cewa hasashe yana nuna za mu iya cewa dai sai an tashi a wannan wasa kawai.
Gaskiya ne. Wannan wasa dama da yawa wasu suna ganin cewa su yau da hope ma Gurma da za su iya cin wannan ɗan Galadima da za a buga a wannan gida na jihar Kano. Amma kuma da yawa mu tsallaka kamar yadda ka faɗa, wato damben gobe wanda duk duniya yanzu shi take saurare ta ga cewa an fafata wannan dambe. Wasu suna ganin Ali Kanin Bello wai yana tafkar dogon dogo. An gama wannan damben. Wasu kuma suna ganin ai dogo dogo ba zai bari a cike shi ba.
Ba zai bari Ba zai bari a cauke shi ba.
Ta kai Ali da kake hangowa kai kana ganin?
To Musbahu, kafin mu je ga mu karasa wannan magana na
Gurma ɗan ƙasa. To.
Damban Alƙalin da dogon dogon Mai Takwasara. Abin da nake son ka dan gaya mun, wai ya kake ganin reaction na 'yan kallo akan wannan wasa na yara? Ana ganin cewa yawanci 'yan kallo za ga su cika mai da hankalinsu ga wasan yara ba matasa, amma ya kake ganin wannan lokacin reaction na 'yan kallo a wannan lokacin?
Ai wannan wasa 'yan kallo sun ɗauke shi kamar ma damben manya, saboda abin da zan ma bayani a kansa, ka duba baya. Idan ka duba baya a wannan wasa, kafin a zo quarter final, a zo kafin a zo semi final, tun daga quarter final yadda ake tururuwar kallon wannan wasa. Saboda haka hankalin mutane yana kan wannan wasa, wanda kuma mun san cewa akwai wanda suka baro garin su ma suka hawo mota suka shigo wannan gari na jihar Kano saboda kallon wannan wasa na su Gurma da ɗan ƙasa ɗin nan fa.
Na yara matasa.
Na yaran nan matasa masu tasowa, wanda yanzu idan ka tace a cikin yaran nan wayanda ake ta ganin cewa su ne yanzu suke tasowa, yara ne wanda zakwakururu wanda aka ware su a ɓangaren kudu, ɓangaren Gurmada da ɓangaren Jamus. Amma Aliyu, ko wani abu da yake ba mutane mamaki wanda a baya ba da daɗewa ba, wanda zaka ga cewa kamar gwanin Jamash, gwanin Di Malam.
Gwanin Salisu wato kafi dan bici dambe. Aliyu Muhammad, kai ma gwanin ka ne Aliyu Muhammad. Wanda ana ganin cewa a dai yara ko ina ka bi zaka ji ana kafi dan bici dambe, kafi dan bici dambe.
Kafi dan bici,
To amma kuma gura ma da dan ƙasa shi ya hana shi zuwa Kano. Me zaka fuskanta da wannan
To ka san kamar yadda na gaya maka da farko, shi yaron yana lokaci Allah ya bashi, ka san shi lokaci na Allah ne musu bawo. Allah ya ara masa lokaci.
Ruwa fa.
Eh, sai dai za mu iya cewa masu kallo dai ku zo Ga ruwa na zaman bara mu dan je a kaɗan a cikin minti kaɗan musu bawo a wannan wasa na Alƙalami, kamar yadda ka tambaye ni cewa ya nake kallo idan Alƙalin Bello ya cafki dogon dogo Mai Takwasara.
Ga ruwa ya sauko.
Amma kai kana ganin dogon dogo Mai Takwasara zai tsaya a cafke shi?
Sai dai mun shiga filin za mu gani.
Sai mun shiga.
Zai bari a cafkas ko kuma zai kai shi ma tasa wawar.
A, shi ne
Ka san wawa fa za yi fa.
Eh, amma musu bawo.
To.
Wai me kake gani ya ɗau hankalin mutane?
Zuwa Sokoto, ga mai da kwana ya kawo jiki ga baban yan sanda. Asan na aliban ta yaro, wai wanda ya ai yaro.
Alhassan ne san da sai ya taimaka masa da yanzu na rai da ke kan gura.
Ya
Kuma. Abin na ƙasar wato Musa kana da magana. Kai maganar Usman cikin Usman da kujiran mutum ɗaya. Allah shi ƙara lafiya, mulki maganin isa jan dole. Fada fa'ida fada gidan banda.
Saraki mai mai da hannun sarakan yanka. Mai sunan sarki, Allah shi ƙara ma lafiya, Allah ji kan Usmani Shehu, Allah shi.
Jikokin kuna, jikokin gundumi biyan murin makosu. Ka yi kiɗan jikokin gundumi biyan murin makosu. Ka ba da kwana. Amma dogon dogo za da ba shawara. Kan ka haƙe dogon mai na kasa.
Wannan ai sai kai wannan bidiyon.
Ka san gobe akwai yaƙi dogon mai na kasa. In ba na gatari ba ko da dura da wato banza za shi. Kama da bana. Baba ciki ya na kai na karara. Alhaji ya kashin kariya shigo da komai goma. Alhaji ya kashin kariya da komai goma. A gode ma ake kan bakin hajiya ya kashin kari. Kari ana naki. Ko an waɗanda ka lafiya.
Yaro baya zuwa yaƙin jami'a, dogon namiji baya zuwa yaƙin jami'a.
Kasuwanci bana. Na kuma mai ruwa a Kano jami'a ta kan dan gudu ka ina kariya. Kada ka gudu ala. Tuwa da uku kwabo kai.
Kowa sai ya ci mai kwasi.
Tuwa da uku kwabo kai.
Kowa sai ya ci mai kwasi.
Ana indi maza mai gida.